Ga watan Sha'abana, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 18 ga watan uku, shekara ta 2022. Muna cikin littafin As-Sahihul Musnad min Fada'il Sahaba. Ga waje nan ko ga waje nan? As-Sahihul Musnad min Fada'il Sahaba, ingantattun hadisai akan falalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna cikin falalar kuma wazirin Annabi na huɗu ko shine na huɗu ko, Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu. Yanzu malamin zai kawo mana wata falala tasa, shine qaulun nabiyyi, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce: "Man kuntu maulahu", duk wanda na zama ni ne masoyinsa, to fa Aliyun maulahu, sai na Ali ma ya zama masoyinsa. Kamar maula tana zuwa da ma'ana a Larabci da yawan gaske, ta danganta da yadda ta shigo. An gane? Ina jin mun bai ba ta yi nan ba. Tana da ma'ana akalla guda 15, kalmar maula, maula, kalmar maula a Larabci. Babu wani yare da yake da faɗin kalmomi irin Larabci. Sai yasa Imamu Shafi'i yana cewa: "Wala yuhitu bi alfazil arabiyya illa Allah, illa Allah." Shi kadai ne Larabci, ba wanda ya isa kewaye da sanin kalmomi na Larabci ya ce sai Allah. A ce ma kalma ɗaya in banda Larabci tana da ma'ana 100, kuma duk inda ta zo ya danganta da ta zo za ta ɗau wannan ma'anar. Kalmar ajuzu, wani mai littafi a kansa, ina fata an gane, ya sa wa sunan littafin Ala Ajuzu, sunan littafin kenan ma, Nazamul Ajuzi, a waƙe yi shi, ya ce kalmar ajuzu tana da ma'ana 100 a Larabci. Kaga mu kuma abin da muka sani tsohuwa ko tsoho, ala ajuzu tsoho ko tsohuwa, duk kuma sai da ya kawo su a waƙe littafin ma. Bayan su ma ya kawo wasu kalmomin wanda suke da ma'anoni kamar guda uku, ma'anoni guda huɗu. Maula ɗin nan ma ya kawo shi, yana da ma'ana akalla a wajen 15. Idan haka anan ya zo da ma'anar masoyi ne, dan yana zuwa da ma'anar bararren bawa ma, yana zuwa da ma'anar bawa ma. To nan man kuntu maulahu kenan, wanda zama ni bararren bawansa. Kaga ba haka ba ne, an gane? Fa Aliyu maulahu, an gane? Yana zuwa da ma'anar annasir, shi ya ka ɗauka a nan wajen, irin ma'anar annasir, irin ma'anar almuhibbu, masoyi, soyayya, almahabba. Wanda duk na zama ni masoyinsa ne, to sai da na alma masoyinsa ne. Dan Allah ana ganewa? To shine ma'anar anan. Dan zaka ga makaranta hadisin, zaka ji ita take zuwa ma'anar duk ma'anar da ya zo da shi saka ƙyale, ko dai ma'anar masoyi ko ma'anar mai taimako. Ina fatan an gane. In dai har zaka taimaken, to ya cancanta ka taimaki Sayyidina Ali. In har zaka kaunace ni, to dole ka kaunaci Sayyidina Ali. Dan Allah ana ganewa? Shine ma'ana anan. Qala li hadisi Zaid bin Arqam, sabon Annabi da dama sun rawaito shi, kusan hadisi ne mutawatiri, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ana tafiya wajen sahabbai ɗaruruwa, an gane, ɗaruruwa ya faɗa hadisin, saboda an faɗa Sayyidina Ali bakar magana. To kasan sai Annabi ya ji shi ne ce: "Kai, ku kiyaye, duk wanda zai zagi Sayyidina Ali ko ya gaya ba Ali Sayyidina Ali bakar magana, ni ya gaya wa." Tunda Sayyidina Ali baya ga shi sahabin Annabi ne, dan uwan Annabi ne fa na jini ba, dan uwan Annabi ne na jini. Sannan bayan dan uwan Annabi na jini kuma ya zo yayi wa Annabi soyayya ta ƙarshe, ya zama shi ma dan gani kashenin Annabi ne, hawari ne na Annabi, an gane? Ya ba da ransa da komai nasa akan Annabi, baya da kuma dan uwa ne na jini. Ina fatan an gane. Gashi sarkinsa, gashi dan uwansa na jini, gashi sahabinsa, an gane, gashi halifinsa, halifa ne nasa. Dan Allah kuna ganewa? Dan haka shine sababi an taba Sayyidina Ali ne, Annabi ya faɗi wannan hadisi a dubunnan jama'a, sai sa hadisi ne, an gane, da ɗaruruwan sahabbai, wajen mutum 30, sama da 30 sarauto hadisin. Ga ruwayar Zaid bin Arqam, sahabin Annabi ne. Qala li Imam Ahmad, Imam Ahmad yace: حدثنا حسين بن محمد وابو نعيم. المعنى duk ma'ana ɗaya ce, shine suka ji ya ce alma'ana, ai duk ma'ana ɗaya ce. Qala haddathana Fidrun an Abi Tufaili qala jama'a Aliyun annasa fi Rahaba. Sayyidina Ali ya tara mutane a Rahaba, farfajiyar wani masallaci ne a nan Kuba, ana cewa wajen Rahaba.
Masallaci ne a Kufa, an gane, ya tara su anan. Sun maƙala lahum, sai ya ce da su: an shudullah kullum ri'in muslimin, duk wani mutum musulmi ina haɗa shi da girman Allah. In dai kai musulmi ne, to ina haɗa ka da girman Allah. Sami'a Rasulallah, in dai ya ji annabi, yauma Gadir Hummin, ranan nan na Gadiru Hummin, wani ruwa ne, wani kududdufi ne, an gane, wani tafki ne na ruwa da annabi ana cikin tafiya bayan an dawo daga yaƙin, ina jin Tabuka ne, sai annabi ya tsaya a nan. To a wannan wajen da ake ce Magadiru Hummin, a nan annabi faɗi wannan hadisin. Sai da Ali ya ce ina haɗa duk wanda yake mumini musulmi, in dai ya ji annabi ranar ainihin Gadiru Hummin, in dai ya ji annabi, ma sami'a, mutukar ya ji annabi, an gane, lamma qama, ina son ya miƙe. Duk mutumin musulmi ina haɗa shi da girman Allah, duk musulmin da ya san ya ji annabi ranar ainihin Gadiru Hummin ko, to ya miƙe. Faƙama 30 minan nasi, mutum 30 ne suka miƙe. Kaga hadisin na gaya ma mutawatiri ne. Mutum 30 ne suka miƙe a wajen, duk sabon annabi ne, tunda suka ce sun ji annabi, duk sai suka miƙe. Wa qala Abu Nu'aymin, Abu Nu'aymin a ruwayarsa cewa i faqama nasun kasirun, bai ce mutum 30 ba, ce mutane da yawa, kaga za su yi fin 30 din, duk sai suka miƙe. Fa shahidu, su ma suka shaida, hina akhadahu bi yadihi, suka ce mun shaida annabi ya riƙe hannun annabi, annabi ka ya riƙe hannun Sayyidina Ali, haka ya riƙe hannun Sayyidina Ali, ya daga da hannu. Fa qala lin nasi, ya daga hannun Sayyidina Ali ya nuna wa mutane, ya ce da mutane: a ta'lamuna, shin kun san anni aula bil mu'minina min anfusihim? Kun san ni na fi cancanta ku kaunace ni fiye da kanku, ya ku mu'minai? Duk wani mumini ni na fi cancanta ya so ni fiye da kansa. Kun san da wannan ayar? Kun san da wannan umarnin da Allah ya yi? Qalu na'am, suka ce mun san da wannan umarnin, ya Rasulallah, ya annabin Allah. Qala, sai annabi ya ce to man kuntu maulahu, duk wanda ni nake, duk inda ni kana kaunata ko, duk wanda na zamo ni me ni ina yana kaunata, to fa haza maulahu, to wannan ma masoyinsa ne. Duk wanda ya yarda ni masoyinsa ne, yana so na ko, fa haza maulahu ma, wannan ma masoyinsa ne. To Allahumma wali man walahu, shi ya tabbatar mana soyayya ake nufi ana. Ƙarshen hadisin shi ya fassara, sai ka fassara don duk inda maula ta zo sai ka kalli a wani siga ta zo, a wani siyaƙi ta zo. Jama'a, da haka ake ganewa. Ba mun ce ma tana da ma'ana wajen 15 ba? To ya danganta da inda ta shigo. Za ta iya zuwa da wata ma'anar ta maula, ta zo da ma'anar sayyidu, ta zo da ma'anar annasiru, ta zo da ma'anar almuhibbu. Sai ka duk a nan ta zo da ma'anar masoyi, saboda Allahumma wali man walahu, Allah ka so wanda ya so shi. Kaga shi farko mai take nunawa kenan? Maula a nan masoyi take nufi, dan ya ce Allahumma wali man walahu, Allah ka so wanda yake son shi. Wa adi, kalmar adi ita ta fassara mana soyayya ake nufi. Wa adi, dan kalmar wali zaka yi ce Allah jibinci lamarin man walahu, wanda ya jibinci lamarinsa, tana zuwa da ma'anar jibintar lamari. An gane? Eh, minal walaya kenan, daga walaya ta zo ma. Amma anan ta zo da ma'anar almuhibbu ne, almuhabbatu, soyayya, saboda wa'adi man adahu, Allah ka yi gaba da duk wanda yake gaba da Sayyidina Ali. Kaga shi kalmar maula anan ta zo da ma'anar me? Da Allah kuna gane karatun? Ƙarshen hadisin Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. To ka kowa sai shiga taitayinsa ko? Daman me sababin hadisin? Wani ne ya faɗi kalma ga mummuna ga Sayyidina Ali, sai annabi ya ji, shine tara sabon annabi gaba ɗaya a lokacin wajen ɗaruruwa. An gane? Sai ya ce man kunta, ya ɗaga hannunsa. Aga daga nan ba ka ƙara cewa kana gaba da Sayyidina Ali ba, dan gaba da Sayyidina Ali addini kake gaba da shi. An gane? Addini ne ke yadda dan uwansa ne na jini. Misali kamar rigima da ta faru tsakanin Sayyidina Ali da Abbas, wannan ba gaba yake ma irin wannan gabar da annabi ya ce ba, ba irin ta bace. Amma duk wanda zai ce yana gaba da Sayyidina Ali, gaba ce ta addini. Amma an ba haka ba, amma rigima ce tsakanin Abbas amman Sayyidina Ali da Sayyidina Ali, ba irin wannan bace. An gane? Har Abbas sai da ya ainihin faɗi munanan kalmomi ga Sayyidina Ali, ba ruwanka. Dan Allah kuna gane? Hadisi na nan a Muslim. Wannan rigima ce ta haɗa su ta rayuwa ta duniyawiyya, ta duniya. Dan Allah ana ganewa? Ba ta cikin wannan. Amma yanzu kai mai alaƙa da Sayyidina Ali da za ku yi rigima? In har aka kana gaba da Sayyidina Ali, menene? Addini ne mala.
Tunda ba ku zauna da shi ba, ba dan uwanka ne na jini ba, ba wata mu'amala ta tare ku ta kasuwanci ba ko ta wani abu har da za ku dan yi sa'in sa, ko kana zagin Sayyidina Ali addini ne. Ina fata an gane, kana faɗan mummunan kalma ga Sayyidina Ali addini ne malam. Allah jama'a ku kiyaye, ku gani da Allah a ina aka fara gaba da Sayyidina Ali duk duniya, an gane, a Iraki aka fara gaba da Sayyidina Ali. An gane, ma'ana ina jan hankalin yan Shi'a su koma Iraki, su tafi Iraki, su koma Iran, a can ne ake gaba da Sayyidina Ali, amma ba a Najeriya ba, ballantana a Kano. Ba wanda ya fi mu ƙaunar Ahlul Baiti. Na sha gaya muku wannan magana da ake yin ta da Sayyidina Ali, ya ɗaga hannu ya tashi ya ce duk mutumin ina haɗa dan girman Allah, dan girman Allah, duk mutumin da ya san, an gane, ranar Gadiru Hummin yana nan, dan Allah ya tashi tsaye. A ina yake faɗin wannan maganar? A Iraki ne, a Kufa ne. Kufa kuma tana cikin Iraki ko tana cikin Iran a yanzu. Gari ɗaya ne, kamar Kano ne da Jigawa aka raba, aka ce nan Iran nan Iraki, da duk gaba ɗaya Iraki ake cewa, ko ka ce Iran duk gaba ɗaya. An gane, mu ma Kano ta da, mu kan mu da suke Kano ta da, dan da wayo na aka raba Kano, aka fitar da Jigawa. Dan Allah ana ganewa, misali nake ma ne, a ce yau ga Iran nan ga Iraki, yaran su ɗaya, al'umma su ɗaya, yaran mu ɗaya, al'umma mu ɗaya da mutanen Jigawa. A yanzu aka iya yanka suna Jigawa, ko ba haka ba ne? To a garin ne aka ci mutuncin Sayyidina Ali. Yan Iraki ne suka kashe Sayyidina Ali, yan Iraki ne suke gaba da Sayyidina Ali, baƙaƙen kalmomi suke gaya wa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali zai zo yana huɗuba, yana yin huɗuba, a ce ƙarya kake, billahi allazi la ilaha illa huwa, karanta tarihin su. An gane, a rinka yi mai ihu ana mai ƙarya ne, ƙarya ne. A masallaci yana huɗuba, Sayyidina Aliyu ya gamu da bala'i da yan Iraki, mutanen yan Shi'a duk su ne. To a nan ne aka taba shi, sai Isa ya ce dan Allah akwai wanda ya ji, wato dan ya tsawatar da su, ko ba haka ba ne ko? A wannan gaba da ake nuna mar, kiyayya da ake nuna mar a Iraki ne, wallahi ba a Madina ba ne malam. Gashi nan baka ji an ce ba, me aka ce? Jama'a Aliyun nasa fi Rahaba. Rahaba a Kufa take, wani masallaci ne, farfajiyar masallacin ita ake kira Rahaba, ko suka ce sunan guri ne. Dan Allah ana ganewa, a Madina ya hada su? Madina ba taba gaba da Sayyidina Ali ba, amma ba taɓa gaba da Sayyidina Ali ba. Da ya tafi Iraki ne kuma a can suka kirawo shi, suka yaudare shi, kuma suka nuna masa tsananin gaba, ƙarshe suka kashe shi. Su a suka kai Sayyidina Ali? Mutanen Iraki. Su a suka kai Sayyidina Hassan? Mutanen Iraki. Su a suka kai Sayyidina Usaini? Mutanen Iraki. Ba mu da alaka da su. To ka tawo Kano na ya maɗiɗin soyayyar Ahlul Baiti, dan Allah ku rinka kiyayewa. Sai da fina Allah samu da ce man kuntu maulahu, duk wanda ni masoyinsa ne inji Annabi, fa hadha maulahu. Sai nan ne yake faɗa da kansa saboda waɗannan ƴan Shi'ar, waɗannan khawarijawan ƴan Iraki da suke gaba da shi. To ga abin da Annabi faɗa, kuma ga shaidu sun shaida da su aka yi, ba ni na kirkira ba. Mutum sama da 30 gashi nan. A wata ruwa nasun kasirun, mutane masu yawa. Wata ruwa ya ce mutum akalla 30 ko a Iraki ne malam. Sai ya ce Allahumma wali man walahu, Allah ka so wanda yake son Sayyidina Ali, wa adi man adahu, Allah ka ki wanda yake kin Sayyidina Ali. Allah mutun muka san wannan hadisin, tuni muke karanta shi mu, alhamdulillah, Allah kai mana arziki, mun gode maka. Daga wani Ahlul Baiti muna son Sayyidina Ali, muna son Nana Fadima, Sayyidina Hassan, Sayyidina Usaini. To kuma wani gwanjan shi'a za ka kawo mana addini ne daban, kiyayya za ka kawo mata sabon Annabi, kiyayya za a yada ma ta gaba da Annabi kawai. Allah ya tsare mu. An gane ko? Da kiyayya za a koya ma ta gaba da addinin Allah kawai, shine kawai. Amma dai dan soyayyar Ahlul Baiti ne mun linka kowa. Kala mai ruwaya ya ce wa kenan? Eh, Abu Dufaili ko? Ya ce fa kharajtu, sai na fito. Ba Abu Dufaili ba ne yake ba mu labarin nan? Ya ce sai na fito daga wannan taro da aka yi, wa ka anna fi nafsi shay'an, ni zuciyata ina dan jin wani abu kamar ko ban gamsu sosai ba. Ya ce falaqitu Zaid bin Arqama, ba ce ma kai hadisin Zaid dan Arqama ba? Sai na gamu da Zaid dan Arqam, sahabin Annabi ne. Fa qultu lahu, sai na ce da shi inni sami'tu Aliyan, yanzu yanzu nan ina fitowa na ji Sayyidina Ali ya kulu ga abin da yake cewa, yana cewa kaza wa kaza, yana cewa man kuntu maulahu, Annabi ya ce man kuntu maulahu fa hadha maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Yace abin da ne Sayyidina Ali na faɗa kenan. Kala sai ce fa ma tunkirtu, me kake inkari a ciki, me kake musu?
Me baka yadda da shi ba a ciki? Kad sami'tu Rasulullah, ni ma na ji annabi ya kulu zalika, ya faɗa haka lahu. Shine falalar wannan, shine hadisin. Wato wannan hadisi da yanzu Abu Dufail ya rawaito, Zaid bin Arqam ma ya rawaito, sahabin annabi ne. Ina fatan kuna ganewa da kyau. Ana gane karatun da kyau? Shine da ya ce ma hadisin Zaid dan Arqam, Zaid dan Arqam ya tabbatar da wannan hadisi. Shi ma kenan daidai yake da yaro na ji annabi ya faɗa sai da na alaman kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Jama'a, kuna ganewa? Hadisin Sa'd bin Abi Waqqas ne. Wannan ce muku hadisi ne mutawatiri ba? To ga hadisin Sa'd dan Abi Waqqas akan man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Ga Sa'd dan Abi Waqqas shi ma zai rawaito mana. Qala Ibn Majah: حدثنا علي بن محمد حدثنا أبو معاوية حدثنا موسى بن مسلم عن أبي عن ابن صابر وهو عبد الرحمن عن سعد بن أبي وقاص، daga Sa'd dan Abi Waqqas قال ya ce قدم معاوية في بعض حجاته. Muawiya ne ya zo Maka kenan a cikin wasu aikin haji da ya zo zai yi. Ba sai ka je aikin haji ba kuma ka shiga Madina. Ya je Madina don ziyarar kabarin annabi, don ziyarar haramin annabi. Fada hala alaihi Sa'adun, sai Sa'ad ya shiga wajensa. Fa zakaru Aliyan, sai aka rinka tattaunawa, sai aka ambaci Sayyidina Ali. Fa nala minhu, sai ma ya faɗa mar bakar magana. Kasan abokin rigimar siyasar sa ne, shi kuma nan siyasa ce ta haɗa su, to shi ma ba ruwanka. An gane? A take a nan fagadiba Sa'adun, ya Sa'ad ya fushi take a nan, sai ya fushi. Wa qala, ya ce taqula hadha li rajulin, ka faɗi bakar magana ga mutumin da sami'tu Rasulullah, ni da kunne na na ji annabi ya kula yana cewa man kuntu maulahu fa Aliyun maulahu. Kaji hadisin Sa'ad ya rawaito shi kenan. Ni da kunne na na ji annabi ya ce duk wanda yake kaunata, duk wanda ni ɗin nan masoyinsa ne, to Sayyidina Ali masoyinsa ne. Kai yanzu ka taba Sayyidina Ali, kai yanzu ka faɗi bakar magana ga Sayyidina Ali, kar ka ƙara. Shi ne ke gaya mar, in bai san wannan falalar ba to ya kiyaye, in bai san waye Sayyidina Ali ba ya kiyaye, ya kuma kiyaye din. Wa sami'tuhu yaqulu, kuma na ji annabi yana cewa anta minni, kai a wajena ya Sayyidina Ali, bi manzilati Haruna bin Musa, kamar matsayin Harun dan Musa ne. Haruna ba kanin annabi Musa ba ne? To shi ma kanina ne. Kamar yadda Sayyidina Haruna, an gane, yake da matsayi a wajen annabi Musa, kaninsa ne, dan uwansa ne, mahaifinsa da, ni ma Sayyidina Ali dan uwana ne. Illa annahu la nabiyya ba'di, kawai illa shi Sayyidina Ali, ni babu annabi bayana. Ki ko annabi Haruna, kaga ai annabi Musa da ƙarshe ai akwai annabi, na fata an gane. Kuma annabi Haruna menene? To yana son ya nuna mana annabi Sayyidina Ali ba annabi ba ne. Sannan kuma hasali ma yan Shi'a suna ɗauka wannan hadisin kamar yadda Al-Hafiz ya faɗa, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce wannan hadisin raddi ne ga yan Shi'a ma. Sai da na Rasulullahi bai ce sai da na ya zama wasiyinsa ba ma, har da suke ɗauka wannan hadisi ce ai ya zama shi zai gaji annabi a wajen me? A wajen shugabanci. Ya suka ce to a nan da ya ce anta minni bi manzilata Haruna, yana magana ne a wajen matsayi, amma ba a wajen yanayin yadda ya kasance tsakanin annabi Musa da annabi Haruna ba, domin annabi Haruna ya riga annabi Musa rasuwa da shekara 40, haka ya tabbata tarihi. To kaga ba wato tashabihi, in ka ce wane kamar wane ne, ba lalle ne su zama sun yi kama da shi 100% ba. A wajen wajahu shabahi suke bambanta, kamar da na sha ga muku. Wannan ilimi ne na balaga. Allah ya kaddara mana nan gaba za mu yi. Dan Allah kuna ganewa? Amma ba a majalisi wannan za mu yi ba malam, wannan aji za mu zauna mu yi, mu ɗau alli da cok da allo, an gane ko? Eh, mi wannan karatun, amma ba za mu yi shi a nan majalisi ba, ba zai yiwu ba. Nan sai littattafai kawai da Allah ana ganewa. Tashbihi, anta ka Haruna kenan, kai annabi, kai ya Aliyu ka Haruna. Akwai adatar tashbihi ko? Kamar annabi Haruna kake. To fi me za a ce? Fin nubuwa, an gane? A'a, fi me sai a ce? Fil ukhuwa, wajen yan uwantaka. Shine wajen shabin inda suka haɗu kenan kawai. Kai kamar annabi Haruna kake a wajen annabi Musa, a wajena nima, domin annabi Haruna dan uwan annabuwa Musa ne, kai ma dan uwana ne. Kai na bari yanzu ka kula min da iyalina. Dama shine sababin hadisin. Ya bashi ne zai fita, sai ya ce zauna ka kula min da.
iyalina, kamar yadda Annabi Musa in zai fita sai ya ce da Annabi Haruna da iyalina. Akwai wanda ya fi cancanta ya kula da annabi iyalinsa sama da kaninsa? Babu. Ko yanzu in zaka taba, zaka ɗauko baran bare ba, ha kawai ka ce kula mun da iyalina, sai na kai da mutunci ko ba yi da kirki, ba yi da zumunci, ko ba mutumin arziki ba ne, shi ne ya wakilta wani baran baran. Amma a ka'ida ko a shar'ance, a al'adance, wa za ka naɗa? Ɗan uwanka. To shi ne ma'ana a nan wajen, amma ba a ɓangaren annabtaka ba, ba a ɓangaren za ka zama halifa ta ba bayan na rasu. Sai abin ya zama baran baran. Saboda me? Saboda sai ce Annabi Haruna ya riga Annabi Musa mutuwa ma. To in ko haka ne annabi ya siffata shi, an samu baran baran a wajen shabai. Kawai da haka a ina annabi ya kamanta sayar na Ali da Annabi Haruna? A wajen yan uwantaka. Annabi Haruna dan uwan Annabi Musa ne. Idan Annabi Musa zai fita sai ya ce kulan mun da iyali na, kai ma dan uwana ne, zan fita, kulan mun da iyali na. Shine kawai. Idan Allah kuna ganewa, wannan ma matsayi ne. Wasamituhu yaqulu, inji Sa'd dan Abi Waqqas ya ce na ji annabi yana cewa law utiyanna rayatal yawma, lalle yau zan da tuta rajulan ga wani mutum yuhibbullaha, yana son Allah, wa rasulahu, yana son annabin Allah. Wannan zaka taba me wannan darajar da wannan kimar? Fushin da Sa'ad dan Abi Waqqas yake kenan, fushi ne akan gaskiya. Duk wanda ya taba Sayyidina Ali, ko rayuwa ce ko siyasa ce ta hada ko, bai kamata ka taba shi ba. Ina fatan an gane. Domin kuwa tunda dan uwan annabi ne, tunda annabi ya faɗi irin wannan martabobi, ya ce duk wanda yake so na to ya so Sayyidina Ali. To bai kamata ba kuwa ko Sayyidina Ali bata ma rai, ko Sayyidina Ali wani abu ya ma na batanci na rai, ya kamata ka yafe ma dan annabi, ya kamata ka ɗaga kafa dan annabi, ya kamata ka saurara ma dan annabi. Dan me? Annabi ya ce yana son sa, kuma dan uwa ne na annabi. Dan Allah kuna gane karatun? Shine abin da Sa'ad dan Abi Waqqas ya bata rai. Bai kamata a siyasance ba yanzu ma mu ringa batunci. Yanzu a siyasance akwai mutanen da bai kamata ka ci mutuncin sa ba dan guna siyasa, dan sun fito a siyasa. An gane, domin malamai za su fito siyasan nan. An gane, to bai kamata ku taba su ba, bai kamata ba. An gane, dan malamai da dama yanzu a siyasan nan za su fito, kuma ya cancanta su fito din. Su suka fi cancanta a rinka zaba, ba ku yan jagaliya ba, azzalimai, jahilai, baƙaƙe, baƙaƙen jahilai malam, azzalimai, macuta. Ko ba haka ba ne? Ko malamai ne ya kamata su fito, kuma ya kamata su fito, kuma suna fitowa, dan na fara gani. Allah ya ba su sa'a, Allah ya ba su nasara, Allah ka yi juye-juyen hali, ya Allah ka tabbatar da muminai akan shugabancin ƙasar nan, masu tsoronka ya Allah, masu masananka wanda suka sanka, masu tausayi, masu jin kai. Allah ka karkaɗe azzalumai daga shugabancin ƙasar nan ya Allah, dan rahamaka dan jin kanka, domin muna ɗanɗanawa Allah, mun daɗe kuma mun daɗe cikin bakar wahala da ɗanɗanawa ya Allah, a sauƙaƙa mana Allah, a sauƙaƙa mana Allah, ka sauƙaƙa mana dan rahamaka dan jin kanka. Muna sa ran malamai suka karɓa za su samu sauƙi. Hadisi Abi Ayyub al-Ansari, ga hadisin Abu Ayyub al-Ansari akan da me? Akan faɗin annabi man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Kuna ganewa? Hadisi ne nace muku mutawatiri. قال الإمام أحمد رحمه الله حدثنا يحيى بن آدم حدثنا هنش بن الحارث بن لئيد عن نخعي الأشجعي الرياح بن الحارث قال يتي جاء رهط إلى علي بالرهبة. إلى حديث دازني ko waɗansu mutane ne suka zo wajen Sayyidina Ali a Rahaba, sunan guri ne na gaya muku, a nan Kufa yake, ba a Maka ba ne, ba a Madina ba ne. Faqalu, ya suka ce assalamu alayka ya maulana, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya maulana. Ƙala, sai ya ce kaifa akunu maulakum, yaya zan zama maulanku, wa antum qaumun arabun, alhali ku mutane ne larabawa. Qalu, sai suka ce samina rasulullah. Ka san dalili? Shi sai ɗau ɗaya ma'anar. Ba na ce muku kalmar maula tana zuwa da ma'anoni da yawa ba? Tana zuwa da ma'anar kai ne me, kai ne ubangidanmu, wato anta sayyiduna. Na fata an gane. To in kuma wato kuma in aka ce kai shugabanmu ne, to sai waɗanda kuka je kuka yaƙa, bayan kun yaƙe su suka zama me? Suka zama bayi. Duk bawa zai iya gaya wa shugabansa maula, kuma bawa ana kiransa maula. Duk na ce muku yana daga ma'anonin kalmar maula. Bawa idan ya ce da shugabansa maula, yana nufin ya shugabana.
Na fata an gane. Shugaba idan ya ce da bawansa kai ya maulaya, yana nufin ya bawana. Dan Allah ana ganewa? Dan haka ya danganta da yadda ta zo. Yaya za ku ce ni maulanku ne alhali kuma Larabawa ne? Da a ce ba Larabawa ba ne, irin mutanen Iran ne, to tabba waɗannan cinsu aka yi da yaƙi. An gane, suka zama bayi. An kiyaye da kyau ko? Sai suka ce dalilinmu da muka ce kai maulana ne, mun ji Annabi ranar Gadir Khammin ya kuli yana cewa man kuntu maulahu, duk wanda ni masoyinsa ne. Kaga anan suna nufin ya maulana, ya masoyinmu. Dan Allah kuna ganewa? Duk wanda ni masoyinsa ne, fa inna hadha maulahu. Mun ji da kunninmu, mun ji Annabi ya ce duk wanda ni masoyinsa ne, to wannan ma masoyinsa ne. Qala Riyahun, Riyahu ya ce falamma madau, lokacin da suka tafi waɗannan mutanen, tabi'atuhum, sai na bi su. Fasaltu, sai na tambayi man haula'i, na ce waɗannan wani mutane ne wanda suka zo suka gaya wa Sayyidina Ali wannan maganar? Sai na bi su, ban san su ba. Wani mutane ne wannan? Qalu, kai suka ce nafarun min al-ansar. Kaji ba? Mu mutane ne daga cikin mutanen Madina. Kaga ai Laraba ne. Fihim Abu Ayyub al-Ansari, a cikin sa akwai Abu Ayyub al-Ansari. Ashe wannan hadisin Abu Ayyub al-Ansari ya rawaito shi. Kuna gane karatun? Mutanen Madina ne ashe suka zo suka ce da Sayyidina Ali, ina fata an gane, kaifa suka ce assalamu alayka ya maulana. To in an ce da Sayyidina Ali assalamu alayka ya maulana, to ga ma'anar da take nufi. An gane, amincin Allah ya tabbata gare ka ya masoyinmu. Su Larabawa. Mu kuma yanzu mun ce assalamu alayka ya maulana, sai mu ce Sayyidina Ali masoyinmu ne, Sayyidina Ali shugabanmu ne, ko ba haka bane ko? Eh, Sayyidina Ali, an gane, wato majibincin lamarinmu ne. Ina fata ana ganewa, duk zai ɗaukar wannan ma'anonin. Amma su Laraba mai isa ya kauce daga cewa ai ba za ku taɓa cewa ni maulanku bane, daga ce ai kai maula muna nufin masoyi, domin da kullum mun ji Annabi ya ce man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Kun gane karatun? Hadisu Buraida, ga hadisin Buraida akan dai man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Qala al-imam al-Bukhari حدثنا وكيع حدثنا الأعمش عن سعد بن عبيدة عن ابن بريدة عن أبيه أنه مر على مجلس. Yace babansa, wato Buraida din kenan, ya shige wani majalisi. Shi Buraida din shine ya shige wani majalisi, sahabin Annabi ne. Wahum, sai ya samu wannan 'yan majalisin ya tanawaluna min Aliyin, suna ta taba Sayyidina Ali, suna taba dar baƙaƙen maganganu ga Sayyidina Ali. Na gaya muku sai sa Sayyidina Ali aka fito da falololinsa. Ai na gaya muku, duk cikin sabon Annabi ba wanda ya samu magauta irin Sayyidina Ali. Na gaya ma mutanen Iraki magautansa ne, 'yan Shi'a magautansa ne, Khawarijawa magautansa ne. An gane? Eh, sun kamu, an gane, saboda fasikai ne, munafikai ne. Sun isa duk wani sahabi da ya san falalar Sayyidina Ali da ya fito da ita. To kana ji, shigewa ya tadda wasu mutane a zaune kawai suna ta cin mutuncin Sayyidina Ali, ta waɗannan mabakaƙen maganganu. Fa waqafa alaihim, sai ya tsaya, ya tsaya. Haka ya kamata kai ko kaga ana cin mutuncin wani bawan Allah, ka tsaya ka ja hankalinsu. Ba ma Sayyidina Ali ba, kai duk wani bawan Allah mumini ka ji ana cin mutuncin sa, ka tsaya ka ce kai ku kiyaye kanku. Ba ku san cin mutuncin bayan Allah yana sabbaba rashin mutuwa ba imani, yana sabbaba su'ul khatimati? Ba ku san haka ba? Balantana Sayyidina Ali. Sai ya tsaya. Faƙala, sai ya ce innahu qad kana fi nafsi ala Aliyin shay'un. Ya ce kai ko sani, ni ma da ina ɗan jin wani ƙaiƙayi a zuciyata akan Sayyidina Ali. Wa kana Khalid bin al-Walid, Khalid bin Walid ma kazalika, shi ma yana jin wani ɗan ƙaiƙayi ƙaiƙayi a ransa akan Sayyidina Ali. Insaniya ce, mutuntaka ce. A matsayinsu na ɗan uwansu Sayyidina Ali, zamantakewar rayuwa kai suke ɗan jin wani abu akan Sayyidina Ali. Dan Allah kuna ganewa? Yace me ya faru? Fa mai fa ba asani Rasulullahi fi sariyatin. Wata rana sai Annabi ya aike ni cikin wata sariya, tawagar mayaka. Alaiha Aliyun, Sayyidina Ali ne kwamandan yaƙin. Wa asabna sabayan, muka samu ainihin ribatattun yaƙi, muka kamo ainihin bursunonin yaƙi. Ƙala ya ce fa haza Aliyun jariyatan, sai Sayyidina Ali ya ɗau ta kuyanga daga cikin wannan bursunonin yaƙin. An gane? Alal khumusi li nafsihi, a khumusi ma fa ya ɗauka. Kaga wannan ma yayi daidai.
A rabon fa annabi ya ɗauku yangar, ba fa a rabon al'umma ba ne. Jama'a, idan an je yaƙi ana kasa ganima ne gida biyar. Kashi ɗaya sai a ware, wannan na Allah ne da annabin Allah, annabi za a kawo wa. Ko yanzu aka yaƙin sai an ware wa annabi. Idan an ware, annabi yana nan baya nan, amma akwai mutanen annabi. Wannan kaso biyar ɗin daman an ware, annabi zai ɗauka daga ciki, zai ɗauka daga ciki ya bawa danginsa, zai ɗauka daga ciki a bawa talakawan gari wanda suke da buƙatuwa. Kaga yanzu ko an yi baitul mali za a kai na bukatun musulmai ne, na wasu masalahohi in za a yi ne ga al'umman musulmai. Har yanzu an yaƙi haka za a yi. Dan Allah jama'a, kuna ganewa? To da aka gama aka raba ganiman nan gida biyar, ɗayan nan na annabi ne, shauran kuma aka rabawa mayaka. Mayaka ake rabawa. Dan Allah, dan Sayyidina Ali ya ɗauka daga haƙƙin annabi, laifi ne? Me na kai sara a gare ka? Me na damuwa a gare ka? Kaga insaniya ce, dan adantaka ce. Amma in baka bai na ruwanka da kayan annabi da kuma Sayyidina Ali ya taba? Kuma ka ji ba inda ana ku ya taba sai ku ce bai daidai ba ko? Ya taba haƙƙin ku ko? Eh, to ya za ku yi da baƙaƙen shugabanninmu yanzu? Eh, da suke cinye duk haƙoƙinmu, sun cinye su gaba ɗaya, sun mai da su malin huɗu na fi malin lahi. Annabi ya ce za yi wasu mutane suna kutsawa cikin dukiyar Allah. Duk inda ka an ce malin lahi, dukiya ta gwamnati kenan, wacce ba taka ba, wacce ta al'umma ce aka baka wakilcin ka riƙe ta, ka aiwatar da ita inda ya kamata, kake wadaƙa a cikinta. Wai ya billahi, annabi ya ce ba za su ji ƙanshin aljanna ba ma irin wannan mutanen. Lahum azabun alimun, azaba mai raɗaɗi za ta tabbata a gare su, ba za su ji ƙanshin aljanna ba. Ana jin ƙanshin aljanna tafiyar shekara 500. Allah ka taimake mu, ka jibanci lamarin mu. Annabi ya ɗauki wata kuyanga daga cikin kuyangu, daga cikin rabo na khumusi na annabi. Kuna ganewa? Kawai ya ɗauke ta, ya ce ta zama tasa, shine da nafsi ya ɗin. Faƙala Khalid bin al-Walid, sai Khalid bin al-Walid ya ce dunaka. Wai ya ɗau takarda da biro ya rubutu ya ba wa wannan bawan Allah da ake maganan nan, da yake maganan nan, ya ce kai wa annabi. Sara ne ya kai ga sai da na Ali ya ɗau wani daga cikin haƙƙin humasi. Falan ma gadimna ala nabi, lokacin da muka je wajen annabi, ja'altu uhaddisuhu bima kana, sai na ba annabi labarin abin da ya faru. Sun maƙultu, daga ƙarshe sai na ce da shi, inna aliyan, Sayyidina Ali, akhadha jariyatan, ya riƙe wata kuyanga, min al-humusi, daga humusi ya ɗauka. Qala, ya ce wa kuntu rajulan mikbaban. Qala farafa'at rasi, ya ce ni mutum ne mikbaban, wanda yake gajere. Yace na yi ƙasa haka, na sun koyar da kaina. Fara fame farafa'at ra'asi, na sun koyar da kaina a sanda nake gaya wa annabi wannan maganar. Yace ina dago kaina, fa iza wajhu rasulillahi kada tagayyara, ina ga fuskar annabi ta canza. Sanda na ba wannan annabi wasiƙan nan, ko kuma nake bashi labarin nan da Khalid bin Walid ya ce in yasar miki baban, na sun koyar da kaina. Ce ina daga kaina, yana ga fuskar annabi ta canza. Faƙala, sai annabi ya ce, man kuntu waliyahu, duk wanda ni ɗin nan masoyinsa ne, to fa aliyun waliyuhu, sai da na Ali ma masoyinsa ne. Ya tsaya yana gaya waɗancan mutanen da suke taɓa sai da na Ali, shine ya ba su labarin abin da ya faru shi akan kansa ma. Kaji da wato a zuciyarsa akwai ɗan wata ɗan gaba gaba haka, ɗan wani kaikayi kaikayi ga sai da na Ali. Dan adam ai ana samun haka ko? Kaga tsakaninka da dan waya ka ji wani kawai kai kawai baka kaunarsa sosai. Ina fata an gane ko? To a ja hankalinka, sai sai na Ali ya ja hankalinsu. Kai, sai na Ali ba irin wannan ba ne. Duk wanda baya ƙaunar sai na Ali baya kaunata. Duk wanda yake ƙaunar sai na daga sannan a matsayin sa na mu'mini sun zare ko? A matsayin sa na mu'mini daga sannan sun daina. Shine yake ba da labarin. Jan hankali annabi yayi. In ma za ka yi gaba da Sayyidina Ali ka sani, to za ka yi gaba da ni. In kuma har ni masoyinka ne, to ka so Sayyidina Ali. Dan Allah kun ji sababin hadisin, yanayi daban-daban a lokuta daban-daban da annabi. Dan Allah akwai wani mutum mumini cikakke da zai gaba da Sayyidina Ali? To na gaya maka, wai menene na tallan shi'a a Kano, a Najeriya? Babu wallahi. Babu wani wanda muka samu a Najeriya yana gaba da Ahlul Baiti, babu. Tun talatale an gane kai musuluncin haka ya shigo da soyayya Ahlul Baiti ma haka ya shigo a linke a manna ma haka ya zo mana mu haka muka taso.
Ma na fata an gane, har zarmewa muna yi. Zai mutum ya ce ma sharifi ne, wallahi baka musawa. Haƙƙinsa ake ƙirƙirowa ta ƙarya. Ina fata an gane, dan kaga girman su sosai suna nan, kuma akasarin su makaryata ne wanda suke cewa su sharifan ne. Amma da sun zo sun ce ma sharifi, sai ga malam soyayyar mutanen Kano ga sharifai, sai a karrama shi, a girmama shi, a ɗauko alhaira ta yi musu. Suna nan suna shiga kasuwa, makaryata ne akasarin su. Dan sharifi gangariya ba zai je bara ba, wallahi ba zai je roƙo ba, dan annabi ya haramta masa roƙo. Mutane ne masu kima da daraja, masu kamewa. Dan me zai su dinga bara? Dan Allah ana ganewa? To bara suke yi, kaga ba na gaskiya ba ne. Kuma da ƙarshe suna faɗe da bakin su, su ce wallahi ƙarya suke, su ba sharifai ba ne kawai. Saboda me? Ɗin Allah ya jawo wannan? A'a, ba soyayya Ahlul Bait ba ne. In ba ka ba ko Musa muna yi a take nan za ga ana ba su, an gane ko? Eh, ana jikan annabi, sharu jikan annabi, ana girmama su. Wannan bai nuna mana soyayyar mutanen Kano ba ga Ahlul Baiti. Allah kai maganin yan Shi'a. Hadisa hamsatin aw sittatin min ashabin nabiyyi. Har yanzu dai muna nan kan wannan falala, faɗin annabi mun kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. To ga hadisin wasu mutane guda biyar ko mutane guda shida daga sabon annabi, su ma da suka faɗi wannan hadisi suka ce annabi ya ce man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Dan Allah kuna ganewa? Qala al Imam Ahmad: حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت سعيد بن وهب قال، ya ce na ji Sa'id dan Wahabin ya ce na shaɗa Aliyun nasa. Sai da na Ali kashe kashe na an sha nuna gaba fa kala kala a gurare daban-daban ga mar baka. Wallahi irin zagin da yan Shi'a suka yi wa sai da na Ali, Allah ba za ka in ka ji shi sai ka gigita. Ka je ka karanta ko littattafansu na Shi'a ma za su baka wannan labarin. Suka kasa ainihin dannewa, suka ɗauko labarin a littattafansu. Ka je ka karanta Nahjul Balaga, ɗin Shi'a ne ya yi ta. Ƙarya da ƙarya ya rawaito suke. Za ka ji irin hudubobin da sai da na Ali yake wa 'yan Shi'a. Gane mutanen Iraki bayan ya gama su ce ƙarya kake, ko su yi mai ihu ya ba irga. Sai sa sai na Ali ya ta faɗa irin wannan abubuwa. Sai na Ali cewa idan Allah dan Allah akwai mutanen da suka ji annabi ya ce mun kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, fa qama khamsatun, kuna jin sai mutum biyar suka miƙe, aw sittatun, ko mutum shida suka miƙe, min ashabin nabiyyi, daga sahabban annabi, fa shahidu, suka shaida anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, annabi ya ce man kuntu maulahu, duk wanda ni ɗin nan masoyinsa ne, fa aliyun maulahu, sai na Ali masoyinsa ne. Dan Allah kuna ganewa? Sai na Ali masoyinsa ne. Ina ganin sai mu ya tsaya a nan. Allah ya sa masa albarka abin da makaranta. Sai mu tashi kuma wata falalar qaulin nabi li aliyin ama tarada an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa. Dai shi ma ya ware shi daban. Da za mu faɗe shi ne a cikin hadisin ne, a cikin hadisin man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Zai ware ma ya ma babi na musamman falalar Sayyidina Ali, wacce Allah ya kaddara mana sati mai zuwa za mu karanta, kuma a sati mai zuwa za mu tsaya. Ai ma na sati mai zuwa za mu yi hutu in Allah ya kaddara mana, domin muka ce za mu kai ta ƙarshe to za ta kai mu daga wannan rana za ta shi azumi ne washe gari. Ya kamata mu dan sarara mu dan sai mu samu Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu tsaya. Allah ya sa masa albarka. Allah ka sa da mu za a damu bayan sallah din. Allah ka taimake mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka biya mana bukatun mu, Allah ka biya mana bukatun mu. Masu mana wasulci da bukatu, Allah ka biya musu bukatunsu. Allah ka biya mana bukatun mu baki ɗaya. Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu, Allah ka gafarta wa matayenmu da yayayenmu. Allah ka kwarara mana albarka, Allah ka kwarara mana albarka, Allah ka kwarara mana albarka. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.